Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni min musibati wa halibni khairan minha. Allahumma ajirni min musibati wa halibni khairan minha. Allahumma ajirni min musibati wa halibni khairan minha. To Ubangiji Allah, Ubangiji na roƙe ka Allah ka sa wani zama sanadiyar gyaruwar duk duniya gaba ɗaya a musulunci.
Amin.
Ban yi mamaki ba, saboda kamar na sha faɗa daman cewa na san Najeriya ba da ƙafafun take tsaye ba. Magana ce na cewa Yahuda sun riga sun ratsa ta, mugun ratsawa fiye da lokacin da aka yi mulkin mallaka a iya fahimta ta. To saboda haka yanzu wannan ƙalubale ne ga duk wani ma'aikacin tsaro, musamman ministocin tsaro babba da ƙarami, musamman wanda suke ci yanzu har da ma wanda suka ci baya. Kuma ƙalubale ne akan dukkan wani mai ansa sunan jami'in tsaro, tun daga sojoji da 'yan sanda da SSS da NIA da custom da immigration da civil defense da ma koma me za a kira jami'in tsaro. Ƙalubale, gagarumin ƙalubale na ƙarshe shine akan shugaba Bola Ahmad Tinubu. Ga abin da ya gada a can, ga abin da ke so kuma ya gado da Najeriya ƙari akan na da. Daman kullum abin da yake akwai masifan mu bata wuce Faransa, Ingila da Amerika ba. Saboda haka wajibi ne yanzu mu ɗauki matakin mulki, ko a yi mana ko mu san matakin za mu ɗauka a kan miyar kanmu. Ba za ta yi mu zuba ido a zo a ce za a zo a tabbatar da wannan daga ƙasar da ake yi, ko mu zo mu ce ban yi buris akan wannan ba. Saboda haka nake kira akan kowa da kowa, musamman waɗanda abin ya shafa, ko sun sani ko ba su sani ba. To yanzu ga bayyana sanin ta fito, kowa ma ya sani.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaɓa dangane da wannan abu da ya taso na tonon sililin da wani ɗan majalisar Amurka ya yi dangane da abin da ya shafi batun Boko Haram wanda ta addabi arewa maso gabashin Najeriya, wanda ya ce wata ƙungiya ce mai suna USAID da ke Amurka ke ɗaukar nauyin wancan ƙungiya ta Boko Haram da ISIS da ma wasu ƙungiyoyin ta'addanci na duniya. Shin me za a tofa dangane da wannan magana da wannan ɗan majalisa mai suna Scott Perry ya yi a wannan gaɓa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni min musibati wa halibni khairan minha. Allahumma ajirni min musibati wa halibni khairan minha. Allahumma ajirni min musibati wa halibni khairan minha. To Ubangiji Allah, Ubangiji na roƙe ka Allah ka sa wani zama sanadiyar gyaruwar duk duniya gaba ɗaya a musulunci.
Amin.
Musamman tun daga nan jihar Kano, arewacin Najeriya da Najeriya da Afirka da ko ina da ina.
Amin ya rabbi.
Ban yi mamaki ba, saboda kamar na sha faɗa daman cewa na san Najeriya ba da ƙafafun take tsaye ba. Magana ce na cewa Yahuda sun riga sun ratsa ta, mugun ratsawa fiye da lokacin da aka yi mulkin mallaka a iya fahimta ta. To saboda haka yanzu wannan ƙalubale ne ga duk wani ma'aikacin tsaro, musamman ministocin tsaro babba da ƙarami, musamman wanda suke ci yanzu har da ma wanda suka ci baya. Kuma ƙalubale ne akan dukkan wani mai ansa sunan jami'in tsaro, tun daga sojoji da 'yan sanda da SSS da NIA da custom da immigration da civil defense da ma koma me za a kira jami'in tsaro.
Ga custom ma.
Ai duk na faɗe su. Ƙalubale ne.
Akan dukkanin masu yin dokoki a Najeriya. Tun daga wannan magana ta fito daga bakin masu yin dokoki ne a Amurka. Ƙalubale ne akan dukkan masu zartarwa na yin dokokin Najeriya. Ƙalubale ne akan dukkan hukumomin shari'a na kowane ɓangare a Najeriya, musamman na ƙasa baki ɗaya. Ƙalubale, gagarumin ƙalubale na ƙarshe shine akan shugaba Bola Ahmad Tinubu. Ga abin da ya gada a can, ga abin da ke so kuma ya gado da Najeriya ƙari akan na da. Daman kullum abin da yake akwai masifanmu bata wuce Faransa, Ingila da Amerika ba. Ta fannin rashin tsaro da rushewar tattalin arziki da gurɓata rayukan al'umma, musamman mu musulmi. Saboda haka ƙari akan duk waɗannan shine malaman addini, musamman hafizan Alƙur'ani da suka san abin da Allah ke ta magana akan Yahudawa, Yahudawa, Yahudawa. To ku sani cewa ko da wani gangami za ku yi, tana iya tashi kasance a jefa muku bam duk tashi da ku gaba ɗaya. Kowa zai iya tunawa, ko ba ɗan jihar Arewa ba ne, abin da ya faru a jihar Kano ranar Juma'a, aka zo mutum sama da 200 suka salwanta gaba ɗaya ana sallar Juma'a. Sannan kowa zai sani kafin wani lokaci an yi Maitatsine a cikin birnin Kano, wanda duk da ƙarshe bacin an gama duk binciken da za a yi na mai shari'a, i kasance aka tabbatar ba ɗan Kano ba ne, ba ɗan arewacin Najeriya ba ne, ba ma ɗan Najeriya ba ne, ba kuma musulmi ba ne. Saboda haka duk irin wani abun ina ɗauko tarihin baya ne don mu ga cewa duk waɗanda suka riƙe waɗannan abubuwa, musamman daga lokacin da aka fara karɓo bashin Amurka da sunan IMF, International Monetary Fund, da World Bank, Bankin Duniya, wanda ke duk ya tattara a gindin Amerika, da kuma duk irin abubuwan da ke har aka zo zancen kuɗin auren jinsi, a ga ta ina waɗannan abubuwan suka fito ne. Saboda haka kamar da ake cewa akbar min jihad al jihadin nafs, mafi girma akan jihadi shine mutum ya fara akan kansa. Kafin yau Amerika hukunci, sai mun fara yau kanmu hukunci mu Najeriya. Me 'yan Najeriya suka yi mana? Duk mulkin da ake a ko'ina a duniya ana yin sa ne akan abu biyar: don kare rayuka, da kare lafiya, da kare dukiya, da kare mutunci, da kare addini na kowa da kowa, ɗan ƙasa da baƙi mazauna ƙasar, da ma masu shige da fice a ƙasar don wasu buƙatu na kawo kasuwanci ko na siyan kasuwanci. Saboda haka ina muka fita a nan wannan, ina ɗaya daga cikin guda biyar ina a Najeriya a yau? Saboda haka ƙalubalen da ke gaban mutane yanzu, bacin malaman addini da suka gurɓata, suke bin irin mutanen da suke bin Yahudawa akan su dai a basu, a basu, a basu, ko ma wace irin ƙazanta ce a yi da su. To kuma ƙalubale shine akan ɗalibai na addini da na boko da ake cewa matasa, matasa nake cewa makasa. Saboda haka ƙalubale ne kuma akan dukkan waɗansu masu riƙe da kowane irin madafan iko da shugabannin al'umma da al'umma suke ganin cewa wane ya cancanta a kira shi shugaba kaza ko shugaba kaza ko shugaba kaza, kamar yadda kake kira na shugaban rundunar adalci, kuma duk ƙasar nan aka sani akan haka, kamar yadda taɓa yin shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma a jihar Kano, kamar yadda aka san cewa na taɓa yin shugabancin jam'iyya na ƙasa baki ɗaya. Duk a wancan lokaci an kira ni shugaba, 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 kuma tilas in ansa, tunda ba ni ne kaina ba, Allah ne ini mutane bayan Allah suka yadda. Saboda haka.
Wajibi ne yanzu mu ɗauki matakin mulki, ko a yi mana ko mu san matakin za mu ɗauka a kan miyar kanmu. Ba za ta yi mu zuba ido a zo a ce za a zo a tabbatar da wannan daga ƙasar da ake yi, ko mu zo mu ce ban yi buris akan wannan ba. Saboda haka nake kira akan kowa da kowa, musamman waɗanda abin ya shafa, ko sun sani ko ba su sani ba. To yanzu ga bayyana sanin ta fito, kowa ma ya sani. Kowa ma ya sani. In cin amana ne, waɗanda suka ci amana mu a Amerika, to ƙaryarsu ta ƙare, komai ya fito fili. Saboda haka ya rage gare mu, mu kuma mu ɗauki matakan duk da ya kamata mu ɗauka, mu ga ya za mu magance wa kanmu duk irin waɗannan abubuwa, mu tabbata ƙasa mai cikakken 'yanci, mai kyakkyawan tsaro na rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini, mai kowane irin abu na ci gaban ƙasa. Mu daina ado da waɗansu gurɓatattun mutane, maciya mushe, mashaya, masu mu'amala da cocaine, masu mu'amala da kowane irin ƙwayoyi masu haukatarwa, masu mu'amala da kowane irin yanayi na fajirci da auren jinsi, masu ta'ammali da luwaɗi da maɗigo da zinace-zinace, da masu luwaɗi da tsafe-tsafe da tsibbace-tsibbace. Saboda haka tilas ne mu samu, tun da na yi imani duk lalacewar duniya ba a rasa irin na Allah. Kuma a cikinmu akwai su burjik, illa Allah ne bai bayyana su ba, don irin nufin da ike yi cewa sai ya jarabe mu da wannan masifu, da kuma cewa su wanda suke mana wannan jazawan musiba, irin azabar da Allah ya tayar da musu, ko tun daga duniya ko gaba ɗaya duniya da lahirarsu. To amma mu in so samu ne, mu fi son kowa ma ya shiru mu tafi gidan rahama, tun da gidan aljanna gidan rahama ne wanda ike duk yawan duniya inda za a shiga gaba ɗaya tana nan wasi'an warihan, ba za ta taɓa shiga ba. Wuta ce tasu ta can wacce take za ta shiga maƙil, su rinka cunkoso a cikinta. Allah ya tsare mu daga kowane irin nau'i na azaba tun daga duniya har lahira, har zuwa misali irin abin da zai zo na gaba hisabi. Duk irin wannan abubuwa ne wanda ike na sha faɗa, na sha faɗa, na sha faɗa. To kuma faɗan nan kuma gashi ba ni kaɗai ba. Allah ya azurta mu da ɗan Bello, Bello Galadanci. Gashi daga jin wannan magana, abin da ya faro kai tunanina kafin ka zo gurin nan, wallahi ina tunanin zan jawo hankalinsa in ce shi ma ƙalubale a kansa, sai gashi ashe shi ma shi ya bayyana abubuwan ma. Sannan kafin ka zo ɗin nan, akwai ɗan uwa amini na mutumin jihar Katsina, wani taɓa yin chairman a jihar Katsina na local government, ike gaya mun gashi a irin ɗan Boko Haram ɗin ko ɗan bindiga daji ko bandits ɗin nan ne, an zo an ɗauke wanda taɓa yin darakta na NYSC a lokacin Umar Yar'Adua. Kuma a wani ɗan kwanakin nan fa, ɗazu-ɗazu nake gaya mu. Sannan kuma ga abubuwan da kuma soja ne. Saboda ƙalubale akan duk wani wanda ke taɓa yin wani abu ma na jami'an tsaro, musamman sojoji. Saboda in ma kana ganin ka kwashi dukiya ka je gefe, to kuma abin da zai iya biyo baya, ko ma ba a kanka ba, ko a kan uwarka ko ubanka ko ɗanka ko kuma wasu naka. Saboda haka muke ganin mu, tunda mu ba mu da makoma sai ƙasar mu ta haihuwa Najeriya. Ita Allah in mallaka mana, ita kuma muke ƙoƙarin mu ba wa Allah haƙƙinsa akan mallaka mana da ita da i. Ba abin da Allah bai ba mu ba na kyakkyawar rayuwa. Na sha faɗa cewa Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya faɗa cewa duk ƙasar da ya halitta, komai girmanta, komai yawan mutanen suke cikinta, duk yadda ta kai da bushewa, in ma babu tsirrai, babu wasu abubuwa na ruwan sama, in ma babu dabbobi, in ma babu tsuntsaye, to Allah ya ce ya tanadi komai da komai a cikinta wanda kowa da kowa zai yi kyakkyawar rayuwa a cikinta. Saboda haka ba mu da dalilin za mu zo mu riƙa zuwa muna wofanta da kanmu, muna jawo mutane.
Ƙazamai, maƙiya Allah, maƙiya bayin Allah na ƙwarai, su zo su yi mana sata, kuma su ba mu wani tallafi, su ce wajen a auren jinsi, sai dan a yi wannan, sai dan a yi wannan. Me USAID? Saboda haka mu duk mun san waɗannan abubuwa ba haka suke ba a baya. Tunda ka nuna cewa misali abin nan ya fa fara bayyana ne a Amerika ɗin ma daga lokacin Barack Obama zuwa Biden. To hell them, kaga a cikinsu ɗin kuma gashi Allah ya bayyana wani da sunan shugabancin wanda da ake ganin shine ƙazami, kuma izo ino ƙazanta waɗannan mutane, ko kuma a lokacinsa in ma ba shi ya faɗa ba, tun da gashi 'yan majalisa ne. Sai muga a 'yan majalisar mu da suke ta zirga-zirga a duniya da kuɗaɗen jama'a, da suke yin baɗin, da suke yin kowace irin sata, da suke cin hanci da rashawa akan kowace ma'aikata, da suke karɓar kowane abu, da suke ba wa kansu kwangila, constituency project, su ne 'yan kwangila, su ne ma'aikata, su ne komai da komai, da gwamnoninmu da suka yi kansu albashi hatta nan har su mutu, wataƙila bayan su su gada. Gashi hanyar tun ana cewa yanzu a ce wai ɗan shugaban ƙasa ko ɗan gwamna shi zai gaji ubansa. To duk irin wannan abubuwa yanzu lokacin da hankali da ilimi za su yi mana amfani, in dai muna da hankalin da ilimin. Idan ko ba a yi ba, to duk bala'in da Allah ya kawo mana fiye da wanda ake ciki, kowa ya kuka da kansa. Kuma mu in Allah ya yarda, tun da muna yin bakin iya iyawanmu, tun da Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, bai kallafa maka abin da ba za ka iya yi ba. Abin da ba za mu iya yi ba shi ba za mu iya yin abin da masu mulki suke ba, tun da Allah bai ba mu mulki ba. Tun da shi an ce sai da siyasa ake mulki, sai da mulki ake yin gyara. To kuma annabi ya gaya mana matuƙar kaga ana yin abin da yake ba daidai ba, ka hana. In za ka iya ka hana da ƙarfinka, shine mulki. In ba ka da shi, shine za ka hana da baki, kamar nake ta fafatawa da su yanzu. Sai ka zama mafi raunin imani, shine za ka iya bin a zuci. Kana gani ana yi, baka ji an yi da kai ba, kuma ranka yana ɓaci. To in Allah da ba za mu samu raunin imani ba, kuma sai mu samu damar za mu zo mu yi abin da ƙarfin ma sai da ƙarfin Allah. Mun zo mun kafe duk wata ƙazanta ta kowane irin nau'i na saɓon Allah da zalunta bayin Allah, sata, cin hanci, rashawa, faɗin constituency project da duk abin da ya ɓata ƙasar nan, ya ɓata rayuwar al'umma ƙasar nan, sai mun maganin sa da girman Allah da albarkar Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina da jawo hankalin malamai, ku yi hattara, ku yi hattara. Allah ya san da ku alƙur'ani ne don ku amfana al'umma bayan sa na ƙwarai, ba ku je ku bautawa masu bautawa Yahudawa da Nasara ba. Saboda haka nake kira kowa ya zama cikin taitayinsa, tun daga ni har kai har kowannen mu. Mu san cewa ba wai mun gaya mutanen su yi abin da ya kamata ba ne kawai mu zauna. A'a, mu ma sai mun yi abin da ya kamata, tun da ba su suka halicce mu ba. Kamar yadda muka yarda wa'ancan da suke bi din ba su suka halicce su ba, su in sun ɗauka suka halicce su je su karata can. Amma mu ba mu da abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala, ba mu da abin koyi nan duniya sai annabin Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in Allah ya yarda akan haka za mu yi kyakkyawar rayuwa, mu gama da duniyar lafiya salin alin, mu cika da imani. Muna fatan kuma Allah ya haɗa mu da dukkan magabatanmu, da dukkan zuri'anmu, da dukkan iyalanmu, da dukkan majibanta al'amuran ila yawmil qiyamati a cikin rahamar Ubangiji. Ubangiji kuma Allah ya kaddara duk ranar Juma'a sai mun yi munajati da shi. Allah ya kaddara ko dimin da'ima za mu zauna da annabin rahama. Allah ya kaddara za mu haɗa dukkan magabatanmu da iyalanmu da iyan uwanmu da magabatanmu da dukkan abokan mu'amalanmu na ƙwarai a cikin rahama.
Amin. Mu karkare da kiraye-kirayen da al'umma suke ta yi akan lamarin na lalle gwamnatin Najeriya ta fito ta yi bayani akan masu hannu akan wannan lamari kuma ta hukunta su.
Ai ba zancen ma wata yi bayani ba. Ai bayani ya riga ya bayyana. Kawai ta fito, me ya ba sani ba. Ba nan aka zo ba, barayi suna ɗaure. Ba sun da Buhari ya ɗaure barayi, an ce duk ƙasar ma gaba ɗaya mutum uku ne ba ɓarawo ba. Amma sai gashi kuma zo ta da barayin da aka ɗaure kuma shi ko ya sake su. To ba san barayin ba ne? Ai dole ce kowane laifi a ƙasar ya sani. Yanzu ba ka ji abin da wannan shugaban jam'iyyar na APC kafin Wannan ba da lokacin Buhari?
Abdullahi Adamu.
Ba Abdullahi Adamu ba. Na wannan wake da suna Adamu Oshiomhole yake cewa ga abin da wani soja ya gaya masa, ga abin da ke kawai, ga abin da ke, ga abin da ke kawai, ya samu Buhari akan a ɗauki mataki. Ai kaga ya sani, kuma Buhari ya sani, amma ba ɗauki matakin ba. Kuma ga kake muke zance cewa gashi an sami an kwato ko an gano bindigogi 170,000 da wani abu.
Sun ɓata.
Sun ɓata. To da ba a sani ba ne?
An sani.
Ai yanzu kamar inda wannan lokacin ne Allah ya bayyana abin Amerika, haka wannan lokacin ko mutanen sun so ko ba so ba, ko da sanin su ko ba sanin su, ko sun yadda ko ba su yadda ba, Allah in ya so zai bayyana mana duk irin wannan abun, ko su ɗauki mataki ko mu ɗauki matakin da ya kamata mu kare kanmu.
To mun gode, Alhaji.